Hanta da ake kiran hepatitis ɗin nan B ko? To shi ana iya ɗauka ta wajen musafa, haɗuwan hannunka ko da ɗan danshi ne a hannun haka za a iya ɗauka daga ake. To an tabbatar mutum da shi, kakka gaisa tare da shi. Kamar kuturu ne ai. Ba ka ga kuturu hannunka ku gaisa ba ai. Za ka sai ka nisance shi ma ko? Da kan an tabbatar sai a janye shi kenan kawai. Ka gani? Sai a janye. Kamar yadda abu ne lokacin corona ai. Kusantan juna za a yi ɗauka. Ina da corona ɗin, ƙwayoyinta ba ta min illa ba, ta kwantar da ni, amma tana jikina. Yana idan muka kusanta, muka yi musafa, muka kusanta juna sosai hakan nan, za ta iya hawa kanka kuma za ka ɗauka daga kai. Sai ce ka yi musafa domin a ɗan ba tazara ɗin daga kai. Haka shi ma uzuri ne misali kenan ko? Haka shi ma wannan an tabbatar yana da shi, kar a gaisa tare da shi. Eh, wala adwa din hadisin na nan duka kuma firra min al-majzum firaraka min al-asad. Manzo Allah ya faɗi wannan kuma ya faɗi wannan duka. Abin da ake magana kai wancan wala adwa itiqadin jahiliya ne da sashen su likitoci suna ganin tabbas in dai an cuɗanya sai an ɗauka, mutumin ne zai sa maka ko ciwon ya taso da kanshi ya shiga kanka babu izinin Allah da aka kore wannan abu. Amma kuma manzon Allah ya tabbatar cewa lalle akwai cutuka da suke mutanaqila, suna iya tashi daga wannan su da izinin Allah. Sababin kamuwar cuta din da yaduwanta cuɗanyar mai ciwo din akwai shi aka kawo wannan daga kai. Da aka kasa a cikin ranka cewa dan ka gasa da shi, shi ne zai sa maka, kuma in ka kasa in tabbas sai ka samu, amma kuma kaka kurci wannan a zuciyarka. Amma kuma duk da haka manzon Allah ce kaka gasa da shi din. Dan kuma Allah ya sa wasu cututtuka ɗaukan su sanadiyan cuɗanya da mai ciwon. In Allah ya so sai sa maka, in yi so kuma sai isa maka ɗin, duk da ka cuɗanya tare da shi ɗin duka ɗin. Shi sa aka kawo wannan. Allah yake zaka ka guduwa kuturu irin gudun da zaka wa zaki. Kuma shi ce la adwa ɗin, babu wani ciwo zai tashi da kanshi ya same ka sai da izinin Allah. Mai ciwon bai iya sa maka sai da izinin Allah. Za ki ganin kuturu ya haifi mai hannu, a gamar mai hannu ya haifi kuturu. An bin wannan ko? Na samu haka duka ake. Eh, ka dogara ga Allah kuma ka nisanta. Kaga ce ka dogara maka zai ka kai kanka cikin halaka. Ai hadisan bi zaka isa guda biyu duka misali kenan. Dole sai ka yi aiki da hadisan guda biyu duka. Kaka sa a cikin ranka dan akwai matsayin da zai kai ka cuɗa da shi din. To a nan ka ɗauka in ma ya same ka Allah ya ƙaddaro. Amma kuma idan ka san akwai halakan wajen, ka je wajen ka yi zunubi. Sai dai kuma Allah ya gaya maka cewa akwai wasu nau'in cututtuka ya sanya sanadiyan yaɗuwansu cuɗaya da mishi, sai ka nisanta duka. Kuma an cika gudu ɗin dama. Nasi ya cika gudu. Firra min al-mazum firaraka min al-asad. Su a jahiliya hadisin da yake tsoma shi, su suna ganin lalle mai cin ne yake sa maka ko cin ya taso da ka shawo kanka. Da suna ganin raƙumi, raƙuma suke da su. Akwai ciwo na aljarab in ya kama raƙumi, Allah ya hukunta in akwai raƙumi mai shi, duk raƙuma za su iya kamuwa da shi. Daga idan wani matsala ya ga ɗaya ya kama da cikin raƙumansu, sai ya gan shi ya cire shi a cikinsu, ya kashe ya ajiye shi. Sai ce, me yasa ka aikata kan? Ya ce yana da ciwo zai sa musu. Sai manzon Allah to shi wa ya sa mishi a cikin raƙuman nan? Dai jawo hankalin shi, ba shi zai sa musu ba, Allah ne yake sawa. Ce da shi duk a cikin raƙuman ba mai shi, sai shi ne samu. Shi wa ya sa mishi da shi zai sa musu? In dai shi zai sa musu, to shi ma waye wanda raƙumi ya sa mishi a cikin raƙumanka? Akwai mai ciwon ne a ciki? Babu shi. Amma kuma duk haka manzo Allah bai hana shi cin raƙuma a cikin su. Ya ce shi da wannan aƙida da yake shi a cikin zuciyar shi ne. Amma kuma Allah ya hukunta raƙumin da yake da wannan ciwo in ya shiga cikin raƙuma ƴan uwan shi, in Allah ya kaddara zai iya yaɗa musu. To amma nan baka sani Allah zai kaddara ba ko ba zai kaddara ba, to cire shi dai a cikin su din. Ka fahimci wannan? Da kuma wannan cirewa din ko kin ba shanu a gaisa bai cire maka tawakkali ba. Dan san al-akhdh bil asbab la yunafi tawakkul. Bai kor tawakkalinka daga Allah ba. Ka aiki da sai guda biyu, itiqadin ka Allah ne yake sawa. Kuma ka aiki da hadisin da manzo Allah ce ka nisanci inda halakan take. Kuma ka yi aiki da kanka shikenan. Ka fahimci wannan?